Tashar Gasau TV aka kamo a cikin labaran Afirka da na sassan duniya, da kuma cikin labaran za ku ga yadda cacar baki ta ɓarke a jamhuriyar Nijar kan batun sayan jirgin shugaban ƙasa. Mazauna yankin kudu maso gabashin Sudan na ci gaba da tserewa saboda harin RSF. Shi kuwa shugaban ƙasar Murtaniya ya sake lashe zaɓen ƙasar. Bugu da ƙari, ƙasar Rasha ta ce ta kakaɓo jiragen Ukraine 18 a yankunan ƙasar guda uku. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya, wanda zai zo muku daga tashar Tagasau TV, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. A jamhuriyar Nijar kuwa cacar baki ta ɓarke kan batun sayan jirgin shugaban ƙasa. Cacar bakin ta ɓarke a jamhuriyar Nijar ne bayan sanarwar kamfanin Orano mai haƙar ma'adanai da ke cewa shi ya sayi jirgin shugaban ƙasar Nijar a shekarar 2014. Hakan dai ya biyo bayan ƙwace lasisin haƙar ma'adanin uranium a ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da ke arewacin ƙasar daga hannun kamfanin. Sai dai a baya kamfanin kafin lokacin ana kiransa Areva da kansa kuma ya musanta batun da ke cewa ya bai gwamnatin Nijar kuɗin sayan jirgin. Tuni wasu 'yan ƙasar suka fara nuna yatsa ga tsohon shugaban ƙasar Isufu Muhammadu saboda zarginsa da yin rubda ciki ta kuɗin sayan jirgin. Mazauna yankin kudu maso gabashin Sudan na tserewa saboda harin RSF. Tserewar jama'a daga birnin Sinar da ke kudu maso gabashin ƙasar Sudan ya haifar da matsalar jin ƙai bayan da dakarun RSF suka ƙwace iko da Sinja. Dubban mutane ne suke tserewa zuwa Gadaref da ke gabashin Sudan saboda fargabar ɓarkewar tashin hankali, a cewar jaridar Sudan Tribune da ke birnin Paris. Tarwatsewar jama'a ta haifar da rarrabuwar dangi, inda yara da yawa da tsofaffi baya ga 'yan uwansu da wasu da dama suka makale a tashin hankalin. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Sinnar ta yi Allah wadai da mummunan halin jin ƙan da ake fuskanta, inda ta bayyana yadda ake yawan sace jama'a da mamaye gidaje da kuma har-hare daga dakarun RSF. RSF ta yi kirarin mamaye birnin Sinja ranar 26 ga watan Yuni, amma sojojin ƙasar sun musanta hakan, inda suka bayyana cewa ana ci gaba da gwabza faɗa. Ranar 25 ga watan Yuni ne sojojin ƙasar suka daƙile wani hari da RSF suka kai garin Sinnar. Shugaban Murtaniya ya sake lashe zaɓen ƙasar. Sakamakon zaɓen ƙasar Murtaniya ya nuna Muhammad Ould Sheikh ya samu sabon wa'adi na biyu na mulkin shekaru 5. Shugaban Muhammad Ould Sheikh na ƙasar Murtaniya ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar, inda ya samu sabon wa'adi bayan ya samu kashi 56 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Hukumar zaɓen ƙasar mai zaman kanta ta tabbatar da wannan sakamako a yau Litinin. Shugaban ya taimaka wajen samar da zaman lafiya a ƙasar da ke yankin Sahel, inda ake samun tashe-tashen hankula na ƙungiyoyi masu ƙirarin jihadi. 'Yan takara bakwai ne suka fafata a zaɓen na ranar Asabar ta ƙarshen makon da ya gabata, inda shugaban Muhammad Ould Sheikh da shekaru 67 da haihuwa ya samu sabon wa'adi na biyu na mulkin na ƙarin shekaru 5, kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar na Murtaniya ya tanada. Rundunar haɗin gwiwa ta ƙasar Chadi, wato MNJTF, ta lalata sansanin 'yan ta'adda. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da rundunar, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, rundunar ta ce sakamakon hare-haren sama da aka aiwatar a yankunan Kamaru da Najeriya a yankin tafkin Chadi, an samu nasarar kashe 'yan ta'adda da dama, sannan wasu suka tsere zuwa cikin ƙasar Chadi. Har wayo sanarwar ta ƙara da cewa hare-haren sun yi sanadiyar lalata motoci masu ɗauke da ababen fashewa guda takwas a garin Arena, tare da lalata wasu rumbunan makamai guda biyu arewa maso gabashin Malam Fatori. Sanarwar ta kuma ce a wani yunkuri na gaggawa, rundunar tare da haɗin gwiwar dakarun ƙasar Chadi sun fafata da 'yan ta'addar. Wannan haɗin gwiwa ya janyo mutuwar 'yan ta'adda 70, sannan aka lalata sansanin su guda biyar, lamarin da ke alamta cewa irin sanin makama ta rundunar ta MNJTF da kuma muhimmancin haɗin gwiwa da dakarun ƙasar Chadi wajen yaƙar ta'addanci, a cewar sanarwar. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran Afirka da na sassan duniya na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV, wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Daga ƙasar Rasha kuwa, hukumomin ƙasar ne suka ce sun kakkaɓo jiragen yaƙin Ukraine 18 a yankuna uku na ƙasar. Rasha ta ce ta yi nasarar kakkaɓo jerin jiragen maras matuƙa da Ukraine ta tura yankunan ta uku da ke kusa da iyaka a ranar Litinin. Ma'aikatar tsaro a Moscow ta ce jirage maras matuƙa 18 aka lalata a yankin Bryansk, sai tara a Kursk da ƙarin tara kuma a Belgorod. Zuwa yanzu babu rahoton asarar rai ko kuma ɓarna, sannan babu wata sanarwa daga Kiev game da lamarin.
Wannan ne kwana na biyu a jere da Ukraine ke aika jirage maras matuƙa zuwa yammacin Rasha. Shugaba Zelensky ya ce hare-haren da Ukraine ke kaiwa kan sojojin Rasha da ɓangaren sufurin ƙasar da kuma cibiyoyin makamashinta martani ne ga har-haren da Rashan ke ci gaba da kaiwa a yankunan Ukraine. Kotu ta ce Trump na da kariya daga wasu tuhume-tuhume yayin wani hukunci mai tasirin gaske. Kotun kolin Amurka ta ce tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na da kariya daga tuhuma game da matakan da ya ɗauka a matsayin sa na shugaban ƙasa. Sai dai ta ce ba shi da irin wannan kariya game da abin da ya yi lokacin da baya kan mulki. Mr. Trump ya sha musanta cewa tuhumar da ake yi masa kan yunƙurin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na 2020 ba su da wani tushe. Da yake mayar da martani kan hukuncin Trump, ya ce wannan babban nasara ce ga demokuraɗiyya. Sai dai mai magana da yawun tawagar kamfe na shugaba Biden ya ce Trump na ɗaukar kansa matsayin wanda ya fi ƙarfin doka. Hukuncin kotun na nufin shari'ar za ta kai har bayan zaɓen watan Nuwamba mai zuwa. Filin BBC a birnin Washington ya ce alƙalan kotun ba su baiwa Trump dukkan abubuwan da yake buƙata ba, ko da yake hakan na nufin nasara ce ga tsohon shugaban ƙasar. Mu karkare labaran namu da ƙasar Isra'ila, wadda ta saki shugaban asibitin Al-Shifa da ke Gaza bayan watanni 7. Dr. Muhammad Abu Salmiya ya ce yana tunanin halin da Falasɗinawa da aka mayar fursunoni a gidajen yari ya fi na kowane lokaci muni. A lokacin da dakarun Isra'ila suka kama shi dai, sojojin sun ce akwai shaidar da ke nuna cewa asibitin na Al-Shifa ƙarƙashin shugabancin Dr. Muhammad Abu Salmiya ya zama cibiyar tsara hare-haren ƙungiyar Hamas, lamarin da hukumar gudanarwa asibitin ta yi watsi da zargin. Da dama daga cikin ministoci da 'yan siyasar Isra'ila sun ƙi amincewa da sakinsa. Sai dai bayan sakin nasa, Dr. Abu Salmiya ya yi zargin cewa wasu daga cikin ma'aikatan asibitin da Isra'ila ta kama sun mutu a gidan yari saboda azabtarwa. Labaran Afirka da na sassan duniya kenan, sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin labaran da kuka kalla. A labaran Afirka da na sassan duniya, kun ga yadda cacar baki ta ɓarke a jamhuriyar Nijar kan batun siyan jirgin shugaban ƙasa. Mazauna yankin kudu maso gabashin Sudan na ci gaba da tserewa saboda harin RSF. Shi kuwa shugaban ƙasar Murtaniya ya sake lashe zaɓen ƙasar. Bugu da ƙari, ƙasar Rasha ta ce ta kakaɓo jiragen Ukraine 18 a yankunan ƙasar guda uku. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad ke cewa mu wani lafiya.